Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 14. Na dafa bango na fara ƙoƙarin fita waje, sai kuma na dawo ɗakin na ɗauki jakata da take ajiye akan side drawer na rataya. Na ci gaba da lalaban hanya har na fita falo. Daddy! Na faɗa da ƙarfin da ban san ina da shi ba. Na ci gaba da tafiya ina ganin gabana yana ƙara duhu. Duk da ba dare ne yayi ba. Sama sama na ji muryar Daddy yana magana, "Safiya, lafiya ki? Me ya faru? Ina za ki je?" Na juyo inda na ji sautin muryarsa, na ce, "Gida zan je, Najeriya zan tafi. Daddy, Muhammad ne fa, wallahi Daddy shi ne, Daddy mutuwa zan yi, Daddy zuciyata za ta fashe, Daddy mutuwa zan yi." Na ci gaba da faɗa sauran maganganun da ban san me nake cewa ba, yayin da jiri ya ɗebe ni na yi ƙasa. Dishi dai na ga motsin Daddy ya miƙe daga kan wheelchair ɗinsa ya yo kaina. Sai dai kafin ya ƙara ya yanke jiki ya riga ni kaiwa ƙasa. Sai da kaina da kisan table ɗin gurin sannan ya ƙarasa ƙasa. Na hango Daddy ya sake yunƙurawa zuwa inda nake, fuskarsa cike da tashin hankali. "Allah ba ‘'yata ba, Allah ka ɗauke ni a madadinta," ya faɗa a hankali, sannan kuma da ƙarfi ya ce, "Waye a nan ne? Please ku taimaka mana." A hankali na sake ce masa, "Daddy, Muhammad ne." Sannan na rufe idona na daina ganin komai. Kukan jariri ne ya fara ratso cikin hayyacina, kamar a cikin kaina aka saka min jaririn, kamar a cikin kwakwalwata yake kukan. Cikin ƙoƙarinsa na ƙarasa tarwatsa kaina. Ne ƙoƙarin juya kan amma na ji yayi min nauyi, ga kuma wani irin ciwo da yake min. A hankali na ɗaga hannuna da niyyar dafe kan don na sauƙaƙa wa kaina azabar da nake ji, ko kuma in toshe kunnena don hana kaina jin kukan jaririn. Amma sai na ji an riƙe hannun nawa, sai kuma na ji muryar Daddy yana magana. "Safiya, yi hankali, kar ki ji wa kanki ciwo. Ku tafi da wannan yaron daga nan dan Allah." Na ɗan motsa ido na kaɗan ina jin a raina ina son ƙara ganin fuskar Daddy karo na ƙarshe. Na samu da kyar idona da ya min nauyi ya buɗe. Na soke su akan Daddy da yake zaune akan kujerarsa da ke kusa da ni, hannunsa riƙe da nawa. Ban gane inda muke ba amma na gane Daddy na. Sai dai kuma yayi mugun canjawa, lokaci ɗaya yayi kamar an ƙara masa shekaru akan nasa. Yayi ramar da ban taɓa ganin shi da irin ta ba, duk da tsawon shekarun da ya ɗauka yana jinya. "Safiya," ya sake kiran sunana. "Sannu, an fita da shi, ki ci gaba da baccinki." Na mayar da idona na rufe, na ci gaba da baccin kamar yadda ya buƙata. A farkawa ta ta biyu ne da damar farkawar. A lokacin gabaki ɗaya da tunanin abin da ya fara na farka. Hoton Muhammad tare da Safina an rubuta amarya da ango a ƙasan hoton shine abin da ya dawo da ni cikin hayyacina. Kamar yadda shine abin da ya fitar da ni daga cikin hayyacin nawa tun farko. "Muhammad," na faɗa ina ƙoƙarin tashi daga kan gadon da nake kwance. Na san dai an riƙe ni amma ban san waye ba. Na kuma ji muryar Daddy sannan na ji ta Anty Hajjo. Daga nan kuma na ga wata ma'aikaciyar asibiti ta shigo da sauri ta doso ni. Sannan cikin sa'a na koma na ci gaba da bacci na. Sannan na sake farkawa ido na akan agogo ya sauka, ƙarfe 10:04 na gani. Ne ta kallon agogon ina tunanin abin da hakan yake nufi. Goman yaushe? Goman kuma wace rana? Ne ƙoƙarin juya kaina in nemi windo a ɗakin ko zan ga abin da zai nuna min safiya ce ko dare, amma ban gani ba. Sai ma kaina da yake ƙara yi min ciwo a ƙoƙarin juya shi da nake yi. A lokacin na fahimci a ɗakin asibiti nake, musamman saboda yanayin gadon da nake kai da kuma na'urorin da suka zagaye ni. Na duba hannuna na ga drip yana shiga cikin jijiyoyina. A gefe na ga Anty Hajja tana kwance akan wata kujera. Daga dukkan alama baccin da take yi ma ba mai nauyi ba ne ba, babu Daddy a ɗakin. Na mayar da idona na rufe, amma kuma sai baccin ya yi ƙaura daga cikinsu. Abin da ya faru ya fara dawo min a cikin kaina. Yanda rayuwata ta fara cikin inganci da nagarta, lokaci ɗaya ta juya zuwa mummuna, a ƙarshe na rasa komai. Na rasa komai ciki har da auren wanda nake so kamar hauka. Na riga na lallaɓa zuciyata ta haƙura da shi domin maslaharsa, duk da dai har yanzu zuciyar tawa bata gama amincewa da wannan umarnin da na bata ba. Tarin matsalolin da nake ciki su ne suke danne damuwa da rashin sa. Amma yanzu bayan ganin hotonsa tare da Safina, komai ya dawo min sabo. Tambayar da na samu kaina da yi wa kaina ita ce, ta yaya? Ta yaya Muhammad da Safina suka haɗu a cikin watanni 2 da kwanaki har kuma suka yi aure? Muhammad fa, mutumin da nake tunanin saboda san da yake min zai jima bayan na bar shi kafin ya yi aure. Mutumin da yake yawan gaya min cewa ba zai iya rayuwa ba tare da ni ba. Yau shi ne aure ‘yar uwata, wata 2 kacal bayan rabuwata da shi. Ta yaya zai min haka? Na tuno maganar Safina da take gaya min wanda zai aure ta ya turo mata friend request a social media. Sun yi magana kuma har ya ce yana son zai aure ta nan da 'yan watanni. Hakan yana nufin Muhammad shi ne masa Safina kenan? Amma ta yaya? Ya aka yi haka ta faru? Na san ya san ina da step sister mai suna Safina. Na tabbatar mun sha yin maganar da shi. So zai yi masa sauƙi ya neme ta har ya aure ta. Sannan dalili ɗaya zan iya fahimta a matsayin dalilin da ya saka shi yin hakan. Saboda ya rama yaudararsa da yake tunanin na yi. Na mai da ido na rufe ina ƙara jin kaina yana ƙara matsanancin ciwo. Sannan Safina, mun sha maganar Muhammad da Safina.
Abin da bani tabbas a kansa shine in ta san fuskarsa ko bata sani ba. Na san ba su taɓa haɗuwa ba, amma ta iya yiwuwa ta ga hotonsa a wayata. Da yadda aka yi ma ta gani. Babu yadda za a yi ta ce ba ta taɓa ganin hotonsa ba, don hotunan Muhammad a wayata sun fi hotuna na ni kaina yawa. Wasu hotunan ma shi kansa bai san sanda na ɗauke shi ba. Ƙarya take yi ta ce bata gane shi ba. Duk su biyun munafukai ne, duk su biyun maciya amana ne. Duk su biyun kuma sai sun gane kuransa akan abin da suka aikata mu. Na kasance ta gari, amma rayuwata ta zo ta lalace. Yanzu zan zama wacce ba ta gari ba. In ga akwai riba ta wannan ɓangaren? Zan zama yarinya mara da'a. Sai na tarwatsa auren su. Ko da wannan shine abu na ƙarshe da zan yi a doron ƙasa. Na fara tsarawa a raina ne yadda zan kuntata rayuwar Muhammad da Safina. Babu irin plan ɗin da ban haɗa ba wanda duk babu abin kirki a ciki. Amma yin hakan sai na koma Najeriya. Na fasa zama a nan ɗin kamar yadda a da na ce zan yi. Najeriya zan koma in ga sawa Safina da Muhammad aya a hannunsu. Amma kafin in yi hakan daidai yadda ya kamata, dole sai na fara yakice cikin jikina tukunna. Wannan mayataccen cikin na jikina. Sai a lokacin hankali na ya dawo kan cikin, sai a lokacin tunanin da ya cunkushe a kwakwalwata ya ba wa magana ɗisin isa da sako cikin kwakwalwata dama. Na ji ciki na saka yau. Na buɗe ido da sauri na kalli cikin. Babu. Na ɗaga hannuna wanda babu komai a jiki, na shafa cikin. Sai na ji wani iri kamar bayan bebin ma har kayan ciki na ma babu su. Na ji wata sa'ida na rabuwa da cikin ta lallaɓe ni. Ina yake? Masu adoption ɗin sun karɓe shi? Yanzu Daddy ya san na bayar da shi kenan? Me Daddy zai ce akan hakan? Amma kuma ɗazu ina bacci na ji kukan jariri. Kai, ba zai yiwu ba. Na riga na yi signing agreement cewa daga ni har dangina ba za mu gan shi ba. Ana cire shi za a tafi da shi. Ba na son ganin shi. Ba na son duk wani abu da ya shafe shi. Wani alarm na ji ya fara ƙara a jikin gadon da nake. Naga Anty Hajja ta miƙe da sauri tana kallo na. Sannan ta danna wani madanni da nake tunanin na kiran likitoci ne. Sai kuma ta taho inda nake ta dafa kaina. Kwantar da hankalinki, Safiya. Kwantar da hankalinki. Insha Allah komai zai tafi daidai, zaki samu sauƙi. Wata nurse ta shigo da sauri tana kallon abin da yake yin ƙarar. Ta ce, "BP ɗin da yana tashi kuma mawa." Da sauri Anty Hajja ta ce, "To ki wani abu mana." Ni dai ina kallon su don ban fahimci abin da suke yi wa tashin hankalin ba. Mutuwa ce fa, ba wani abu ba. Sannan mutuwa idan ta zo a guri na zan kalle ta ne a matsayin wata rahama, dan na jima ina neman ta dama. Murya Abdul ce ta sake tashi na. "Hai, yaron nan kyakkyawa ne, Umma." Sai kuma murya Anty Hajju. "Dan Allah aje shi haka nan, sai fa mun galgala shi kake yi. Dan ma yaron mai lafiya ne, ai da ba za su bar mu mu zo da shi ɗakin nan ba. Tunda bakwai ni ne." Ya sake cewa, "Bari dan ƙara riƙe shi kaɗan. Ai ba taɓa shi nake yi ba, riƙe shi kawai nake yi." Ta yi tsaki. "Kai ka sani kuma. Da ka amince da abin da na ce maka, ai da yanzu kai zaka rini wannan jaririn, amma ka ƙi. Ka yi wa kanka ai." Ya ce, "Umma, ba fa ni na ƙi ba. Ita ce bata zaɓe ni ba." Ta ce, "Bayan ka gaya mata kana da wadda kake so ba? Wace mahaukaciya ce za ta aure namijin da ya gaya mata ya ce baya son ta?" Muryar Daddy na ji yayi sallama, na juya kaina ɓangaren da na ji muryarsa. Sannan na buɗe ido na a hankali na sauke sa a kansa. Ya turo kujerarsa kusa da gadona yana kirkiro murmushin da ni na san ba na gaskiya ba ne ba. "Safiya, kin tashi?" Ya faɗa yana shafa gashin kaina. "Sannu, ya jikinki? Me yake miki ciwo yanzu?" A hankali na buɗe baki da muryar da bakin kamar ba nawa ba na ce, "Daddy, gida zan tafi, Najeriya zan tafi." Ya ce, "Okay, zan samu mana ticket yanzu yanzu nan. Kar ki daga hankalinki akan hakan. Duk abin da yake buƙata ki gaya min." Na dora nuna akan ciki na ina shafawa, sai ya riƙe hannun. "Kar ki taɓa ciwon." Na dago ina kallon sa na ce, "Aiki aka yi min, me ya faru?" Anty Hajji ce ta dawo ɗaya gefen nawa ta ce, "Jininki ne ya hau kika faɗi, aka kira ambulance suka ɗauko ki suka kawo ki nan. Dole aka cire bebin dan a samu damar daidaita BP ɗinki. Har yanzu ma bata zama normal ba, amma tana yin ƙasa, alhamdulillah." Daddy yana kallon ta yace, "Na ji ta ƙara samun arrest cikin dare ko?" Anty Hajji ta ɗan yi murmushi. "Kar ka damu da hakan, Daddyn Safiya, za ta samu sauƙi insha Allah." Na juya ina kallon ta sai ta ce, "Dole sai sun kwantar da ita. Allah ne ya kare mu da mun rasa ku dukan ku gaba ɗaya. Ko me yake damun ki, Fiya, ki ajiye shi a gefe. Babu abin da ya cancanci damuwar da mahaifinki ya shiga. Ko baki damu da rayuwarki ba, na tabbata kin damu da tasa." Sai ta koma da baya sannan ta dawo da jariri a hannunta. Ta miƙa wa Daddy ta ce, "Tun jiya na ga ta ‘yarka kake ba ku gaisa ba." Ya ɗaga hannu ya karɓa. Na ɗauke kaina gefe ina jin hawaye yana bin kunci na. Ba zan iya ci gaba da kallon yanayin fuskar Daddy a lokacin da ya karɓi bebin ba. Ko a mugun mafarki ban taɓa yin wanda na haifi shege ba. Ban taɓa yin wanda Daddy yake riƙe da shegen jariri daga gare ni ba. Babu abin da ba zan iya bayarwa ba a lokacin idan da zan samu Allah ya ɗauki raina a gurin. Wannan kuma yana daga cikin dalilin da ya saka na zaɓi bayar da jaririn. Muryar Daddy can ciki na ji ya ce, "Allahu Akbar, Allah mai kyauta da ƙari. Allah na gode maka. Na karɓi wannan kyautar da kai mun kuma na gode maka. Allah ka yi masa albarka ka bashi rayuwa mai kyau a duniya da lahira."
Anti Hajji ta ce, "Amin ya rabbi." Sai kuma Daddy ya ce, "Yanzu bawan Allah, duk girman duniyan nan ka rasa da wanda za ka yi kama da shi sai da ni?" Anti Hajji ta yi dariya. "Soyayya ce yake maka, ƙauna kai da shi har abada." Sai Daddy ya miƙe da jaririn a hannunsa, sannan ya ɗora min akan cinyata. Ganin ba da niyyar riƙewa, sai Anti Hajji ta taho da sauri ta riƙe. Sannan ta kwantar da shi akan cinyarta, ta saka fulo ta tare shi. Na rintsa ido na ina girgiza kaina. Ba na son ganin shi, anti. Ki ɗauke shi daga jikina don Allah. A daidai lokacin wata ma'aikaciyar asibiti ta shigo da takardu a hannunta. Sai gaisa da Anti Hajjo. Sannan ta bayanin cewa tana son cike bayanai akan jaririn da aka haifa ne, saboda takardar haihuwa da za a yi masa. Tambayar farko ita ce, menene sunansa? Ta yi tambayar tana kallo na. Ni ma na bi ta da kallo. To in hanni za ta tambaya, ni kuma zan tambaya kenan? Daddy ne ya amsa, "Adam. Sunansa Adam." Na juya ina kallon Daddy, tunda na samu cikin nan babu abin da Daddy ya tsani gani kamar cikin. Abin da har ya jawo min nima baya son gani na. Ban taɓa tsammanin zai karɓi bebin ba, ballantana har ya saka masa sunansa. Matar ta rubuta sunan, sannan ta ce, tambaya ta gaba wacce tafi komai ciwo a guri. Matar ta rubuta sunan, sannan ta sake yin tambaya ta gaba wacce tafi komai a guri na. Surname ɗinsa. Wanda mu a gurin mu Hausawa mukan yi amfani ne da sunan uba a matsayin surname. Still ni ta sake yi wa tambayar, sai na sunkuyar da kaina ƙasa. Hawaye yana fitowa daga idona yana zuba akan ɗan jaririn da yake kan cinyata. Daddy na ji ya sake amsawa again da murya a ƙasa. Adam Muhammad. Cikakken sunansa Adam. Adam Muhammad. Matar ta rubuta, sannan ta juya ta fita. Na rufe idona ina jin hawaye yana ci gaba da bin na. Sai kuma na buɗe idona na soke sa akan ɗan jaririn da yake kan cinyata. Fuskarsa jike da hawaye na. Yar karamar fuskarsa tana kama da ta Daddy tabbas, yana kuma kama da ni. Wato dai duk aka na ya ƙare. Gashi kuma ya karɓi sunan Daddy. Ruwan hawayen nawa da yake zuba akan fuskar ne ya saka ya motsa a hankali, sannan ya buɗe idonsa ya sauke su a kaina. Ni sauri na mayar da nawa idon na rufe. Anti Hajji, dan Allah ki ɗauke shi daga jikina. Ta zo ta saka hannu ta ɗauke shi, sannan ta sake kwantar min da gadon tare da lulluɓe ni. Na rufe ido na kamar bacci zan yi. Na ji ta ce wa Daddy za ta mayar da jaririn NICU inda ake kula da shi. Sai dai tunda na rufe nawa idon, idon yaron nake gani yana kallo na da su. Ina tunanin ranar da zai kalle ni da su ya ce min ina ubansa. Ban san wani kallo zai min ba in na ce masa ban sani ba. Ko zai fahimta? Ko kuma shi ma zai ɗora ayar tambaya a kaina kamar yadda mutane da yawa suke ɗorawa, har da mahaifina? Sai daga baya na fahimci dalilin da ya saka adoption ɗin da ne niyyar bayar da bebin bai tafi daidai ba. Ambulance ɗin da aka kira ta ɗauke ni ba asibitin da nake ganin likita ta kai ni ba. Asibiti mafi kusa kawai suka nema suka kai ni don ceto raina. Su kuma inda aka kai ni ba san waccan maganar ba. Na kuma fahimci an yi min aiki ne tun ƙarfe 1 na ranar Juma'a. Yanzu kuma ƙarfe 1 ne na daren Asabar. Ina jin Uncle Safiyan suka shigo tare da Abdul. Suka gama magana da Daddy, sai ya zo kusa da ni ya yi min sannu. Na gyaɗa masa kai kawai ba tare da na buɗe ido na kalle shi ba. Dan ni a yanzu da na ga ɗan da na haifa ba tare da aure ba ido da ido, sai nake jin kamar na fi kowa abin kunya a duniya. Na tabbatar mutanen da suka sani ba za su ci gaba da yi min kallo irin wanda suke yi min da ba. Daga baya Anti Hajji ta dawo babu yaron a hannunta. Ta haɗa min ruwa a toilet, ta taimaka min na tashi tsaye. Sai na ji kamar iska za ta kada ni. Na zama kamar wata tsinke. Sai da na shiga toilet sannan na kalli inda aka yanka a cikina. Taban da zai kasance tare da ni har abada. Anti Hajji ta lura da abin da nake kalla. Ta ce min, "Kar ki damu, sun ce taban ba zai yi muni ba, sun kware a aikinsu sosai. Amma ai ba zai ɓace ba." Na faɗa ba tare na san na faɗa ba. Ko ba a cikina ba, taban zai kasance a zuciyata har abada. Ita ta taimaka min na yi wanka yadda ba zan fama ciwo na ba. Ta taimaka min na shirya, sannan muna fitowa ta bani abinci. Ta saka ni na ci. Ban yi musu ba na ci saboda ina buƙatar ƙarfin jikina game da abin da na shirya. Ina cikin shan kunun da ta bani ne Daddy ya sake dawowa a ɗakin. Yana shigowa na ce, "Daddy, ka siyo tiket ɗin? Yaushe jirgin zai tashi?" Ya kalli Anti Hajji kamar mai neman taimako a gurinta. Sai ta fara magana. "Safiya, ki ma kin san babu yanda za ki iya tafiya a yanayin da yake ciki. Ki bari ki kwana 2 a sallame ki daga asibiti ke da Adam Junior. In ya so sai ku tafi." Na ajiye kofin hannuna. Ni na warke, ni babu abin da yake damuna. Ni Najeriya zan tafi. Allah, yau ko a kafa ne sai na je. Na faɗa ina rera kuka. Daddy ya matso. Okay. Bari in je in samu dakta mu yi magana da shi in ji. In ya ce za mu iya tafiya shi kenan." Anti Hajji ta ce, "Daddyn Safiya, ka zauna ka huta, zan je in turo shi nan ɗin. Sai ku yi magana ga baki ɗaya." Likitan ya zo bayan ya gama gwaje-gwajensa. Ya ce zan iya tafiya tunda an fi awa 24 da yin aikin. Musamman saboda na nuna hakan nake so, su kuma suna son abin da zai faranta min ne. Sai dai jaririn ya ce ba za a iya tafiya da shi ba. Duk da cewa yana iya numfashi da kansa, amma yana buƙatar kulawar ma'aikatan lafiya a koda yaushe, aƙalla na sati 3 kafin a yi discharging ɗinsa. Bayan ya fita muka zauna shiru ni da Daddy, sannan ya ce, "Kin tabbata kina son tafiyan?" Ni ce, "Yes, Daddy."
Ya ce, "Okay, shikenan. Zan saka a mana reserving next flight to Nigeria. Amma shi kuma fa?" Na gane wa yake nufi, amma ni shiru ban amsa ba. Ganin bana son yin magana sai bai ƙara yi ba. Ya ɗauko ya sai kira. Ya gama settling magana tafiyar mu, sannan ya ce mu, "Akwai jirgi ƙarfe 4 na asuba zai tashi zuwa Lagos. Yayi?" Na gyaɗa kai ina jujjuya kofin hannuna. Sai ya sake cewa, "Sannan akwai wani abu da nake son in gaya miki kafin mu tafi. An ɗaura aurenki da Muktar ɗazu." Na ɗaga kai ina kallon sa, sai ya saurin fara yi min bayani. Baya son duk abin da zai bata min rai a lokacin. Ya ce an riga an saka lokacin. Su kuma sun kasa samun mu a waya, kawai sai suka ɗaura. Ni ma sai ɗazu da Abdul ya je gida ya ɗauko min wayata sannan na sani. Ban ji komai a raina ba, na ce a hankali, "Shikenan, Daddy." Anty Hajji ce da Abdul suka koma gidan da muke suka ɗauko mana kayan mu da suke ganin za mu tafi da su. Sannan kuma ta ci gaba da zama a tare da ni kafin lokacin tafiyar mu airport yayi. A cikin lokacin ne ta koma NICU. Ta kuma ɗauko jaririn ta dawo min da shi gurina, ta sake ɗora min shi akan cinyata. Sannan ta kuma yi min tambayar da Daddy ya yi min ɗazu. Sun ce ba za a iya tafiya da shi ba, yake ganin za a yi da shi? Na sauke ido na ƙasa ina kallon sa yana ta baccin sa. Ya turo ɗan ƙaramin harshen sa waje yana tsotsa. Na saka ɗan yatsa na shafa gefen fuskar sa. Ina jin abin da ban taɓa tunanin zan ji ba. Abin da tsoron sa ya saka ni niyyar ba da shi ba tare da na gan shi ba. Anty Hajji ta zauna a gefe na tana kallon bebin, ita ma ta ce, "Ɗanmu ne Safiya, yanzu nauyinsa yana wuyanmu. Yanzu gaba ɗaya yara ta ya wuyanmu. Dole ki zama jaruma ko da ba dan daddyn ki ba ko dan ɗanki." Ya ɗago ɗan ƙaramin hannunsa cikin bacci ya riƙe ɗan yatsa na da na ɗora a fuskarsa, ya ci gaba da baccinsa. Na ji hawaye na ya dawo. Yanzu wani ƴar ƙaramar halittar da bata san komai ba yanzu ta zama alhaki na? Alhakin kulawa da shi da komai nasa yana hannuna a yanzu? Duk wata shawara da zan yanke za ta iya shafar sa, mai kyau ko mara kyau. Na ji a raina na gama yanke shawara ta. Na ɗaga kaina ina kallon Anty Hajja na ce, "Zan bayar da shi ne. Har na yi signing na adoption a wancan asibitin." Ta buɗe ido da mamaki, amma kuma sai ta mai ta rufe, da alama ba ta son ta katse hanzari na. Na ce, "Yes, wannan ba shawara ce mai kyau ba. Na san ba na tunani daidai ba. Na san har yanzu yanayi na ba daidai yake ba. Amma ba na jin cewa yana da mahallin zama tare da ni a Najeriya, musamman a wannan lokacin. Zuwa da shi gida zai wargaza duk abin da Daddy ya sadaukar domin ganin ya rufe wannan abin ne. Sannan a Najeriya mutane da shege za su dinga kiransa. Kuma suna ne da zai bi sa har zuwa ƙarshen rayuwarsa." Ya buɗe idonsa yana kallo na kamar yadda ni ma nake kallon sa. Ina jin wani nauyi a zuciyata. Sai kuma na ɗaga kai na kalli Anty Hajja na ce, "Anty, kin bani wani labari kwanan baya. Labarin yadda kika so ki ɗauke ni ki riƙe ni kamar ƴarki a lokacin da Ammi ta mutu. Ban sani ba ko har yanzu kina da wannan burin a ranki." Ta yi shiru bata ce min komai ba. Sai na ɗaga jaririn na miƙa mata. "Ban sani ba ko za ki iya cika wannan burin akan Junior. Dan Allah kar wanda ya san ba naki ba ne a Najeriya. Musamman a yanzu. Zuwa lokacin da zai san gaskiya, zai zama da cewa ya girma ne kuma yana da hankalin da zai iya ɗauka ya kuma fahimta." Ta yi shiru tana kallo na, sannan ta kalli ɗan jaririn da nake miƙa mata. Ta jima tana neman haihuwa, tun daga Abdul bata sake haihuwa ba. Dan tare suka yi ta neman haihuwa ita da Ami kafin a haife ni. Har daga baya ta haƙura ta saka a ranta cewa ɗa ɗaya Allah ya rubuta mata za ta samu. Tabbas tana da shekaru, amma kuma ba abin da ya kamata a yi mamaki ba ne ba idan ta haihu. Tunda a wasu lokutan mata masu irin shekarunta sukan haihu, sannan kuma ta fi shekaru 3 rabanta da Najeriya. Kuma ta fi shekara rabon da wani wanda ya santa a gida ya kawo mata ziyara Berlin. Sai mu da muka zo yanzu. Don haka abu ne mai matuƙar sauƙi ta nuna Junior a matsayin ɗan da ta haifa, kuma babu wanda zai masa. Wannan zai ba wa Junior kariya daga tozarci da zagin mutanen kasancewar sa mara uba. Idan lokacin da ya kamata ya sani kuma yi, shi kaɗai ne ya kamata ya sani din, tunda duk waɗanda abin zai shafa already sun riga sun sani. Ta miƙo hannu a hankali ta karɓe shi, muryarta kamar za ta yi kuka ta ce, "Ban san me zan ce ba. Ba sai kin ce komai ba, sai dai in kina ganin zan ɗora miki nauyi ne." Na faɗa ina miƙa mata hannuna da ɗan. Lokaci ɗaya kuma na ji kamar ba zan iya rabuwa da shi ba. Ta matsa baya tana rungume shi a ƙirjinta ta ce, "Ba zai taɓa zame min nauyi ba. Kamar kuma yadda kika faɗa, barin shi a gurinmu shine abin da ya fi kamata a yanzu. Allah ya ba mu ikon riƙe shi da amana. Ke kuma Allah ya miki jagora a dukkan sauran al'amuran da zaki fuskanta." Na sauke hannaye na ƙasa ina ji na empty. Sai kuma a hankali na ce, "Amin." Bayan nan ne na gaya wa Daddy shawarar da na yanke akan Junior. Shi kansa maganarsa ta farko shine kar mu takura masa akan renon jaririn da ba su suka haifa ba. Amma bayan ya yi magana da Uncle Safiyan da Anty Hajju, sai na ga ya samu relief. Dan ya fahimci masu murna suke yi da samun abin da suka jima suna nema. Sai 3 na dare muka bar asibitin bayan likita ya sake duba ni tare da bani dukkan shawarwarin da ya kamata ya bani. Wanda ta kunnen dama yake shiga yana fita ta kunnen hagu.
Sai da suka gama sannan suka rubuta mana takardar sallama ni da Daddy. Suka kuma rubuta mana report ɗin da za mu ba wa dakta ɗinmu a Najeriya, yanda zai ci gaba da kula da lafiyarmu. Ya ja mana kunne duk mu biyun akan gudun abin da zai ke tayar mana da hankali. Ya kuma ba mu shawara da mu kula da junanmu. Kafin mu bar asibitin, na biya ta NICU, na je har gaban ɗan akwatin da aka kwantar da Junior. Na ɗaga ina kallon ƴar ƙaramar fuskarsa ta bakwai ne. Sannan na saka ɗan yatsa na shafa fuskar na ce, "Goodbye, Adam." Ya miƙa ya buɗe ido ya kalle ni, sannan ya ci gaba da baccinsa. Da misalin ƙarfe 4 na asuba daidai muna cikin jirgi, zuwa 5 mun yi nisa a tafiyar mu. Tafiyar awa 8 da rabin da muka yi, kusan gaba ɗaya shiru muka yi ta. Na lura Daddy ya samu bacci sosai, don da alama rabon da ya bacci tun da aka kwantar da ni. Ni kuma a nawa ɓangaren kokowa muka ringa yi ni da baccin. Shi yana son ya ɗauke ni, ni kuma ina iyakacin ƙoƙari na ganin cewa bai ɗauke ni ɗin ba. Ina buƙatar in kasance a farke don in samu damar tsara yadda zan ɗauki fansa akan Gidaɗo da Safina. Ban samu bacci ba sai bayan da muka sauka a Lagos, muka sake shiga wani jirgin zuwa Abuja. Bayan ɗan jiran mintuna 30. Tun a Lagos ɗin na ji Daddy yana ta waya da Mustapha da kuma Momi. Yana ba su labarin abin da ya faru. Ya kuma gaya musu ga mu nan zuwa. Sannan ya umarci Mustapha da ya je airport a Abuja ya ɗauke mu. Sannan ya sanar da dakta ɗinsa ga mu nan zuwa, don zai sake duba ni in mun ƙaraso. Na fahimci su Momi har lokacin a cikin hidimar biki suke. A lokacin ne kuma na tuna da cewa yau ne da daddare za a yi dinner. A yau ɗin ne kuma za a kai amarya. Don haka na fara planning ɗin yadda zan hargitsa dinner ɗin. Sannan in tabbatar da cewa darensu na farko shine mafi muni a tarihin aurensu. Ƙarfe 2 na rana da 'yan mintuna muka isa Abuja. Da kyar na iya miƙewa daga kan kujerar da nake kai saboda yadda gabaki ɗaya jikina yake min ciwo. Sannan gurin aikina yana ta yi min zugi. Duk da ma na kwantar da kujerata, ba wai a zaune nake sosai ba. Ban iya tashi ba sai da wata ma'aikaciyar jirgin da zo ta kama ni muka tafi a hankali. Muna fita waje na hango Momi da Mustapha. Momi ta taho da sauri inda nake tana ƙare min kallo. Sannan ta juya gurin Daddy, shi ma ta bi shi da kallo. "Me ya same ku?" Ta tambaye mu ɗaya bayan ɗaya. Babu wanda ya amsa mata, sai ta karɓe ni daga hannun ma'aikaciyar jirgin ta ci gaba da tafiya da ni zuwa motar da suka zo da ita. Mustapha kuma ya ci gaba da tura wheelchair ɗin Daddy. Muka ƙarasa motar, ya taimaka masa ya zauna a gaba, sannan ya saka wheelchair ɗin a boot ɗin motar. Ya shiga gaba, mu kuma muka shiga bayan ni da Momi. Na jingina kaina a jikin kujerar motar, ina kallon titi da motoci da tituna da gidajen da muke wucewa. A zuciyata na ce, "Najeriya ƙasata, na dawo. Bari mu ga me kika tanadar min a wannan karan." Na lura daga Momi har Mustapha kwalliya ce a jikinsu, kwalliyar bikin Safina. Tunda muka shiga motar, Momi bakinta bai yi shiru ba. Tana ta faɗa me ya saka muka taho a cikin halin rashin lafiya. Ta ce kuma laifina ne, tunda a waya Daddy ya ce mata ni ce na takura sai na dawo gida. Kin san cewa duk abin da kika faɗa kamar yankan wuƙa ne a gurinsa. In baki damu da taki lafiya ba, ai ya kamata a ce kin damu da tasa. Ni dai ban amsa mata ba, da ta ci gaba ma sai na saka hannaye na biyu na toshe kunnuwana, sannan na rufe idona. Can nesa na ji ta ta ce, "Shikenan ai," sai kuma ta yi shiru. Asibiti muka fara zuwa, suka fara ɗaukar vitals ɗinmu. A take suka sake admitting ɗin Daddy. Ni kuma suka rubuta min kwanciya in samu hutu har sai sun ce ya isa. A can twins suka zo suka same mu, su ma daga gani daga gurin bikin suke, suka rungume ni da murnar gani na. Ina jin Daddy yana musu magana, "Ku yi a hankali, ba ta da lafiya." Suka cika ni suna ƙare min kallo. Sannan Hassan ya ce, "Gaba ɗaya kin yi wani iri." Ne ƙoƙarin yi masa murmushi amma na kasa. Momi suka fita da Mustapha. Za ta tura shi airport ya ɗauko wasu ƙawayenta da suka zo dinner ɗin da za a yi yau. Suka bar mu ni da Daddy da twins. Daddy ya ce min su ɗauke ni su tafi da ni gidanmu na nan garin. Ba gidan bikin za su kai ni ba, ba kuma gidan Ahmad ba. Ku kai ta gida ta huta. Sannan ku zauna tare da ita. Sai ya gyaɗa kai a tare. Har na miƙe zan tafi sai ya kira sunana. "Zo nan." Daga yadda ya maganar na san faɗa zai yi min. Amma sai na ji ban san laifin da ne ba kuma. Sasan suka fita, ni kuma na zauna a kujerar da take kusa da gadon da yake. Na sunkuyar da kaina ƙasa, sai ya ce, "Safiya, ba ki gaishe da Sa'adatu da Mustapha ba, me yasa?" Ni shiru ina jujjuya hannuna, ya ce, "Har yanzu fushi yake idan sun taho sun ban mu?" Still ban ce komai ba. Ya sake kiran sunana. "Safiya." Na amsa a hankali. Ya ce, "Ki zauna lafiya da Sa'adatu da ‘'ya'yanta, kin ji ko?" Na gyaɗa kaina kawai. Amsa ta bata gamsar da shi ba, sai ya sake cewa, "Kin yi min alƙawari ba za ki rigima da su ba?" Na dago kaina ina kallon sa. Gaba ɗaya a galabaice yake. Shi ne mutumin da ya fi so na fiye da kowa a duniya. Na ce, "Na yi alƙawari Daddy, ba zan yi rigima da su ba." Ya ce, "Good." Na sake miƙewa, ya ce, "Sannan wani abu ɗaya." Na sake dawowa na zauna. Ya ce, "Waye Muhammad?" Ni shiru na kalle shi da mamaki. Lokaci ɗaya ne na ya canja daga ba yabo ba fallasa zuwa tashin hankali. Ya ajiye zuciya ya ce, "So shine baban Adam kenan?" Na fara girgiza kaina. "Daddy, waye Muhammad?" Ya ce, "Oh, ni kike tambaya kenan?"
Kin kira sunansa su ba adadi lokacin da baki da lafiya. Yanzu kuma kina ce min baki san waye ba? Gashi kuma fuskar ki ta nuna alamar rashin gaskiya ƙarara. Na fahimci shine baban wannan yaron. Na fahimci kuma kina son sa sosai. Shi yasa kike ci gaba da ɓoye min shi dan kan ɗauki mataki akan abin da ya miki. Kawai ki gaya min waye shi, ba abin da zan yi masa a yanzu, ɗansa kawai zan ba sa. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kawo muku kashi na 15. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka rubuce da like da kuma a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.